Wata ta kashe mijinta, ta binne shi cikin gidansu da ita da saurayinta. Bayan kwana 2 da kisan, ta kira ƙanin shi mai aikin tiles ya zo ya sa mata tiles a gida. To ba ta so ya tambaye ta dalilin da ya sa wajen bai da tiles. Sai ta ce mishi wai an yi mata aikin pipe ne, akwai pipe na ruwa da ya bi ta wajen. Sannan kuma ba ta so ya tambaye ta ina yayan nashi, wato mijinta, tunda ya san yana gari. Sai ta ce ai sun yi faɗa, ya tafi garin da yake aiki cikin fushi. Kuma dama ta kashe wayan shi tun ranar da ta kashe shi. Bayan kwana 2 'yan uwa suka ga ba su same shi a waya ba, ita ma haka, sai suka zo gidan, suka ga kwaɗo a gidan. Sai ana tambayan neighbors, sai neighbors suka ce su ma sun kwana 2 ba su gansu ba. Saboda haka suka ɓalla gidan. Da suka ɓalla, sai suka lura da inda aka sa ma sabon tiles. They became suspicious, sai suka fasa tiles ɗin. Suna ko fasa tiles suka ci karo da singlet na mijin. Daga nan aka fara haƙa wurin, aka fara digging, inda aka ga gawarsa da ta binne a wurin. Su kuma suka je suka faɗa ma 'yan sanda, aka fara bincike, aka same su 270 kilometers away from garin da ta kashe mijin, wato garin da suke zaune da ita da mijin. Aka kama ta da ita da saurayi. Sai dai mu ce Allah ya kyauta.